Yau muna so mu taba 'ya'yanmu da jikokinmu, 'yan fina-finai da 'yan TikTok.
Na'am.
Mutum baya yanke cewa shirya hannun Allah yake. Wala rubama muna yawan fada Allah zai sa saurara su samu shirya.
Gaskiya ne.
Yaranmu ne, bayan Allah mata wanda suna iyayen al'umma.
Na'am.
Duk yadda take yi da son duniya da abuwa, in Allah ya masa ga makatar yanzu ta aure, za ta haihu.
Na'am. Gaskiya ne.
Yanzu kuma abubuwan da ake yi za a ajiye shi nan zuwa ko shekara 100 ne.
Sosai.
Saboda mijiya ba kamar da ba ne. To abubuwa tashi hankalin da ake gudu, kara waye gari Allah ya maka ga makatar yanzu a doko kalmomin da abubuwan da kake faɗa a nuna 'ya'yan da ka haifa.
La hawla wala quwwata.
Walala 'ya'yan da za ka haifa nan gaba su gwamnoni ne, manyan limamai ne, manyan 'yan siyasar shugabanni ne.
Na'am.
Sha abokanansa ce ga yadda mamanka take da. Lokacin kina kwanciya kabar ko kina da rai, kin cuci zuriyanki, kin cuci 'ya'yanki, kin cuci jikokinki. Muna kira 'yan TikTok na da 'yan abin nan, ana ziga su cewa malamai da suke masu bayani da wanda suke masu nasiya ba su da wuta, ba su da aljanna.
Ayyo.
Ma'ana suna da dama su abin da ransu ke so.
Na'am.
Ba su da wuta, ba su da aljanna. Ana ta kada ganga, ana ziga su.
Na'am. Ayyo, ayyo.
Mace yarinya mai kunya, ba Fulata na ko ba Hausha ko ni kabila kuma ana nan ko ta nan da arewa dai, ta fito ta ce nan na ciyoti ne, ma'ana na nufi wani masoyinsa shi ke da mallakan nan ko nan, kuma ta nuna wuraren da su 'yan iska za su yi amfani da ita, kuma sauran namiji da ta samu yanzu a gaban jama'a na kada ganga.
La hawla wala quwwata illa billah.
Musulma ta san Allah ya hana zina, ta san al'adan sama kasan musulmi, abin da ya shafi rashin kunya da faskanci da zina baya nuna mutunci mutum.
Ƙwarai.
Ko bature wanda ka kan ci gaba ana yi, turawa da suka ci gaba da rayuwar duniya da ilimi ba 'yan iska ba ne, ba mazinata ba ne, ba 'yan titi ba ne, ba 'yan bori ba, ba waɗannan masu maganganun ba ne. Kagan ci gaba da wayewa to ilimi ne. Ko kagan su suna fasikanci suna wani abu, to suna da ilimi. Ba koyaushe suke bata sunansu ba. Za a gan suna zuwa aiki, suna yi abubuwa, suna rubuce-rubuce.
Na'am.
To amma kula ko ɗaya mace ta fito ta ce ga lamba wayanta karara, wanda yake neman sadu da ita ya ɗauki lamba wayan.
Subhanallah.
Zai wanda zai zo ya isa da ke yana da cuta AIDS ko sida, yana da cutar sanyi, yana da cuta kaikai a gabansa. Kin ce ga lamba, duk wanda yake son ki zai same ki. Ke rayuwanki ba kya tosaya ma kanki, waɗannan cutukan za su ya kai ki lahira kina yarinya karama.
Subhanallah.
Amma ki ba da lamba, kowane irin maukaci zai same ki, kuma ya tafi da kuɗi she sadu da kai. Wani suke fada wai wuni 3,000 suke biya.
La hawla wala quwwata.
Ta yanzu baki da kunya, la Allah wala addini wala iyayenki wala jama'an da yake ciki. Ki fito da idonki a buɗe, ki ce wanda yake so ya sadu da ke, karuwa sakiya rana. Me za ku je ku gaya wa Allah? Duk yanda aka yi dai za ki so ki rayu.
Ƙwarai.
Shekarun da yake ciki, shekara 25, ki za su zo ki rayu. In kwan ki rayu, za ki so nan gaba ki yi tuba, ki aure.
Gaskiya.
In ki yi aure kuma za ki haihu.
Ƙwarai.
To yanzu me za ki ce da nan gaba bayan ki nadama? Ko ba ki yi nadama ba, cutukan da za ki tara kanki, kai da mutuwa salamu alaikum ne. To lokaci me ki ka zo yi duniya? Wani mori yake yi? Ke dai baki zaman zaman ta aure ba, baki ji daji a rayuwa ba, Baki da rayuwa na zamantakewa da jama'a ba. Kullum a cikin asorace kuma ga su da hasada. Yan TikTok nan da ka gaisu yan fim nan suna hasada juna,
Na'am malam. A junansu. Na'am.
ba sa son juna. Kina cikin waɗannan da ba sa son su gan juna, kina kira a zuwa yi karuwanci.
La ilaha illallah.
Baki san cewa kina da Ubangiji ba, baki san ke musulma ba ce, baki san Allah ya hana zina ba. Shi dai ana manga abin da kuka iya shine zagi. Zagin na irin na zagin maguza, ka ci ka ci uban ka ci ka ci uban, ai abin da ka ci ai kana tare da shi gaba ne kake faɗa na hauka. An ci uwarka ya ce an ci mamanka, an yi menene, irin kalmomi na maguzanci, ke kuma mace ce.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Wannan zage-zagen ba shi da wani university kina yi za a iya rama maki. To rabon mai kika samu? Muna kiran ku, ku aje karuwanci, ku koyi sana'a, ku yi aure. Kuma kalmomin da kuke fada, abin da ya sa ba aure ku, mace ta fito ta ce ni na aure ma miji ba shi da iko da zai hana ni fita in yi sana'a. To ki auren ku kafin ki zo ku tattauna da miji. Lala wanda yake so ya aure ki ina da dukiya, zai baki gida, ya baki mota, baki buƙata fita.
Na'am.
To amma kin kafa sharci cewa in kin aura ga yanda zaki, to wa zai aure ki? Har yanzu kuna gani kuna da ƙarfi ne na gangan jiki za ku iya zina.
Na'am.
Saura kadan mace duk ƙarfin ta ka wuce 35 kan gama yawo, kin gama yawo. Za ku zo dai an raya ku, za ku yi nadaman da ba za ku iya ba.
Na'am. Subhanallah.
So muna kiran ku, ku yi tuba, ku yi tuba, ku daina sha'awan nan, ku daina zage-zagen, ku zama masu mutunci, ku zama masu kama baki da tsine ma mutane, ku daina hasara tsakaninku.
Subhanallah. Na'am. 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 Na'am.
Wannan shi ya fi maku alheri.
Na'am.
Ba za mu ce ba za ku canja ba, kuma ku yadda ku kiyaye harshenku, ku daina hasada junanku, ku daina zina, ku daina zina na ku daina talla zinace-zinace da kuke da wakokin da kuke na faskanci.
Na'am.
Allah ne za ku zo ku faɗa alanan cewa nan ne namijinki ne, nan ne kuma na abin nan ɗan iskan ki ne, ki ringa taba gabobin ka kina faɗa nan ne Suyuti ne, nan ne waye waye. Kun gagar kowa saboda kuna da harshen da za ku yi zage-zage, kuna da bakin da za ku yi zage-zage, kun fi ƙarfin Allah ne. Malaria zai tafiya da kai a lahira, malaria.
Tabbas.
Kuma kuna zaune mazaje suna bin ku fa, suna kalla abin da kai, wacce mace ne za a ja aure ta an ganta fina-finan da zage-zage da iskanci.
Na'am.
Yaushe za a gan cewa wannan da kin zama yar iska, fuskanki a buɗe kina faɗa abin da ya gan dama da wakoki, wani zai aure ki? Tun da ba aure ki ba kuma ya za a yi? Ya za a yi? Malam Umar, mun taba zuwa Abuja, she muna neman hotel mu sauka, she muka ga mata nan arewa nan, karuwai na da wanda sun yi duniyansu na da, suna cikin kayansu amma sun sa hijabi kaɗan.
Na'am.
Sun ga sun yi nadama, shekara ya zo masu sun kai irin 50 nan. To da suka zo suka kalle mu suna gan cewa ba abokin tafiyansu ba ne. Daga baya suka fara maula kuma.
To.
A ba mu albarkacin yau daren juma'a na ba mu albarkacin kaza, ba mu albarkacin. Sun kalle mu ba abokin tafiya irin nasu ba ne.
Na'am.
Shi su yi maula.
Allah.
Abun to sai sun lalace.
Kai, subhanallah.
Lokacin da ba wani zai aure tu, lokacin kyau mace ma bas da shi kuma bas da 'ya'ya.
La hawla wala.
In kin mutuwa zai birni ki abin kirki.
Balle 'ya'yan su kula da su.
Eh, waye? Kin mutu kin tafi kenan. Tarihin ke kare a duniyan nan. To yanzu ku yi nadama, ku yi tuba. Ku fita ku ce kun daina, ku dama kuna kaza an daina, shi ka sa mutum zai aure ku.
Na'am.
Amma duk matasan da suke neman ku fasikanci za su yi da ku. Ku fita karara ku ce kun yi tuba kun daina.
Na'am.
Zina fa kuma kanku kuna faɗa. Shawa miki nawa ne?
Na'am.
Shawa miki na ga cutukan da yake cikin zina. Kuma ga sabo Allah da suke yi.
Na'am.
Malam Umar, wannan duk laifin kuma na iyaye ne.
Na'am malam.
Iyaye wansu jahilai ne. Iyaye wansu mahaukata ne. Iyaye wansu ba san me suke yi ba. Su sani Allah ba zai ƙyale su ba.
Na'am.
Yadda suka bari yaran suka kai wannan lalacewan su sani. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduha nas wal hijara.
Na'am.
Lalle ne a daina fasikanci, lalle ne a fito cikin wannan harka.
Na'am.
Allah baya son sa.
Na'am.
Allah baya son mu zina, Allah baya son mu ce wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku yi fasikanci, kar ku yi zina, ku yi tuba, ku yi nadama, ku fito cikin wannan harka. Amma yanzu kungiyoyi ake kafa yanzu. Matan manyan mutane masu neman yara kanana suna kafa kungiyoyi da rubuce-rubuce na siyada ana karantawa. Shawan da kuke yi za ku mutu a banza. Wai matan manyan mutane sun fi ƙarfi manyan sha zuwa nemo yaran mata a ringa madugo da su.
Subhanallah.
Shawan mace ka je 50 zuwa 60 kin gama yawo.
Na'am.
Sha birne ki, ki mutu, ke ba kowa ba ne.
La ilaha illallah.
Shekara ɗaya an manta da ke, mahaukaciya fasika. Me na zaki tafi da wannan rayuwa? Mene na shawa? Mene na iskanci? Mene na sabon Allah? Ku ce manyan mutane ne, ku ringa nema yara kuna hada su da manyan mutane na faskanci da su, kuma kuna madugo da su. Ko za ku taimaka al'umma ba she fasada ban kasa? Ku sani Allah yana jiran ku, ku sani Ubangiji ku yana jiran ku. Kuma Allah koyaushe zai iya karɓo ranku, ba abin da za ku iya yi. Cikan bakin da zagi kowa ya iya. Ku yi nadama, ku yi tuba, shi ya fi muku alheri. Kuma muna kira mazajen yan fina-finan nan, akwai masu hankali a cikin ku. Don mene kuke ziga yaran suna fasikanci? Kuma ku ringa aure su kuna ta suke su, ku ringa aure kuna ta suke su, kuna sa su lalace. Me za ku je ku gaya wa Allah? Me za ku je ku gaya wa Allah? Ya Allah, Allah muna roƙonka da tawassul a shirye da wannan yaran. Allah ka shirya da wannan yaran, ka mai da su mutanen kirki, su masu aure su samu 'ya'ya zuriya masu kyau.
Amin.
Zina, ya Allah ka haffafa mana zinan nan.
Amin.
Zinan da fasikanci madugo na Allah ka kare mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
TV3, tafarkin rayuwa.